Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Kundin Hikaya TV. Ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sarautar Mutuwa, littafi na 10, wallafawar marubuci Mansur Usman Sufi. Don masu ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji yarinya Shuraiba ta kashe ɗaya daga cikin dakarun da suka zo karɓar haraji a hannun waɗannan almajirai da ta tsaya a wajensu domin binciken ko za ta iya dacewa ta sadu da mahaifiyarta a wajen. Har muka ji abin da ya faru tsakanin Sarki Lazuwar da waɗannan dakaru da ke fafatawa a filin gumurzu. Yanzu shirin namu zai ɗora. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin Sarki Lazuwar da dakarun Sarkin Yaƙi da Rusi a fagen fidda gwarzon mayaƙi, sai yaƙi ya zama abin tsoro kuma abin ban al'ajabi. Domin ga shi dai Sarki Lazuwar baya riƙe da makami, amma sai zame wa dakarun alaƙaƙai kuma guguwar ajali. Suka rasa yadda za su yi da shi. Duk wanda ya gabza naushi a wata gaɓa ta jikin shi, sai ka ji gaɓar ta karye ta yi ƙara ruƙus, kuma ya wanzu yana zillewa gami da kai sara ga dakarun cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta irin ta zaratan mayaƙa. Nan fa ihu da kururuwar dakarun ya cika wajen gaba ɗaya gami da ƙarar karabniyar ƙarafa. Ya zamana cewa waɗansu dakaru na daban na ruguwa zuwa kan Sarki Lazuwar cikin tsananin fushi bisa ganin yadda yake da gargarar 'yan uwansa. Kafin cikar daƙiƙa 40 Sarki Lazuwar ya bazar da dakaru fiye da 40, dukkanin sun zube ƙasa magashiyan suna nishin wahala. Nan fa zuciyar Sarkin Yaƙi da Rusi da ke tsaye a gefe guda ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. Amma kuma wani abu da ya faɗo masa a rai shine tabbas wannan gwarzon jarumi ya cika gwarzon duniya yadda yake buƙata. Kawai tabbas za ka kai shi ga mai girma Ladiyas, tabbas za ka samu ƙarin girma gami da kuɗaɗe masu yawa. Shin me zai hana ka kama shi a matsayin bawa da ya fidda gwani ka kai shi zuwa ga Sarki Ladiyas? Ko da gama yanke wannan shawara, sai Sarkin Yaƙi da Rusi ya shammaci Sarki Lazuwar, ya lallaɓo ta bayansa, ya dunƙule hannayensa biyu, ya kirɓa masa wawan naushi, ya gabza masa wawan naushi a fuska kuma a gadon bayan shi a lokaci guda. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarki Lazuwar ya ji tamkar ƙashin bayansa zai karye, ya faɗi ƙasa sumamme. Cikin matuƙar farin ciki Sarkin Yaƙi ya umarci waɗansu dakaru suka ɗaure hannayen Sarki Lazuwar da wata sarƙa suka ɗora shi a bisa kan doki. Take Sarkin Yaƙi da Rusi ya kama dokin ya haye, sannan ya saka masa linzami ya zurfafa hanyar da za ta sada shi da gidan sarauta. Waɗansu dakaru na mara mashi baya. Waɗansu kuma suka shiga ɗaukar dakarun da suka rasa rayukansu da waɗanda suka ji raunuka. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Lazuwar a lokacin da ya fita zuwa cikin gari domin saduwa da baiwa Sharifa. Al'amarin yaro Imran kuwa, lokacin da ya fita daga masaukinsa bayan ya kammala yin kalati, sai wanzu yana ratsa saƙo da lungu na birnin Istanbul. Duk sa'ad da ya hango wani cincirindon jama'a, sai ya je ya ga me yake faruwa a wajen. Yana cikin wannan hali ne ya iso wani waje da ya ga mutane na taruwa suna sauraron wani mutum. Da alama mutumin ya kasance malami wani addini. Kawai sai yaro Imran ya tsaya a wajen yana sauraron abin da malamin ke jawabi. Malamin na cikin jawabin ne sai yaro Imran ya ɗaga hannunsa ya ce, "Ya shugabana, ina da tambaya." Alamar da ya matuƙar ba wa kowa da ke wajen mamaki kenan. Domin ba a taɓa jin wanda yi wa matsafi Shamrul wata tambaya ba akan abin da yake bayani game da bautar gunkinsu. Cike da matuƙar mamaki matsafi Shamrul ya dubi yaro Imran, fuskar cike da ke fuskar sa ke rufe da rawani, ya ce, "Ya kai wannan yaro, faɗi tambayar ka, ina sauraron ka." Yaro Imran ya gyara murya ya ce, "Ya kai wannan malami, tambaya ta a nan ita ce, shin waɗannan mutane ne suka fara bautar gumaka a wannan duniya, ko menene ya sanya suka ɗauki gumaka a matsayin allolinsu? Tambaya ta biyu shine, ban taɓa jin wani gunki da aka sassaƙa ba sai dai mutane ne suka ƙera shi. Ban taɓa jin wani gunki da ya sassaƙa kanshi ba sai dai mutane ne suka ƙera shi. Za ka samar da abin da za ka bautawa da hannunka kuma ka zaɓe shi a matsayin ubangiji abin bauta?" Kwalejin waɗannan tambayoyi daga bakin yaro Imran, sai Boka Shamul fuskarsa ta canza daga walwala zuwa ɓacin rai, zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya kama shi ainun. Amma saboda kada jama'a da ke wajen su fahimci hakan, sai kawai ya basar. Abin da matsafi Shamul bai sani ba shine hakika maganganun Imran sun yi tasiri a zukatan al'ummar da ke wajen. Al'amar suna juya al'amarin a cikin ransu. Tabbas waɗannan tambayoyi da yaro Imran ya yi akwai hikima. Abubuwa ne da ya kamata a ce kowane mai addini na gumaka ya yi tambayi kansa ko kuma ya tambayi malaman da ke jagorantarsa. Dan fa mutanen da ke wajen suka dinga cewa, "A amsa mana waɗannan tambayoyi, ya shugabanmu." Sautin muryoyin jama'ar ya sake ruɗe Boka Shamrul kuma ya amsa kuwa zuwa cikin birnin, yana janyo hankulan waɗansu mutane suka dinga tuttuɗowa daga ko'ina suna taruwa a wajen.
Sa'ad da matsafi Shamrul ya ga adadin mutanen da ke wajen na ƙara haɓaka, kuma ya tabbatar da cewa idan bai amsa tambayoyin ba yaro Imran zai yi masa abin kunya. Sai kawai ya yi wuf ya shafi wani gurin tsafi a damtsen cinyarsa na hagu. Nan take cikin daƙiƙa 40 kacal hadari ya taso gadan-gadan, sama ta yi duhu, aka fara tsawa, walƙiya gami da iska mai ƙarfi. Nan take wajen ya fara hargitsewa, jama'a suka fara darewa suna ruga zuwa unguwanninsu domin kwashe kayayyakinsu kada ruwa ya musu ɓarna. A ɓangaren yaro Imran kuwa, yana ɗaga kansa sama ya kalli hadarin, sai ya fahimci cewa hadari ne na tsafi. Kawai sai ya dariya ya juya ya nufi hanyar da za ta mayar da shi zuwa masaukinsa. Ya bar Boka Shamrul a wannan waje. Ya tabbatar da cewa tambayoyin da mutane suka yi Boka Shamrul ba za su bar sa ba har sai ya amsa musu. Haka dai yaro Imran ya ci gaba da tafiya yana sata kallon matsafi Shamrul har suka ɓace ga juna. Al'amarin Gimbiya Mashilira kuwa, 'yar sarkin muridai. Duka abin da ya faru da masoyinta Sarki Lazuwar tana tsaye a gefe tana kallo. Sa'ad da ta ga cewa sarkin yaƙi da Rusi sun ɗauki Sarki Lazuwar sun tafi da shi, ba za ta sake saduwa da shi ba. Sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Abu na farko da ya dugunzuma hankalinta shine tana da tabbacin dakarun ba za su bar shi a raye ba. Kuma tunda ai mummunan laifi ya aikata, to kenan idan har hakan ta faru ba zai samu damar cika burin shi na saduwa da baiwa Sharifa ba. Wai shin ma ta ya zan iya barci a daren yau matsawar ba na jin motsin masoyina Lazuwar a kusa da ni? Bayan cewa zuciyata ta kamu da matuƙar ƙaunarsa fiye da komai a rayuwata, tabbas zan kasance a tare da shi duk tsanani duk uƙuba. Ko da kuwa ba zai taɓa gane cewa ni ba ce. Sa'ad da Gimbiya Mashilira ta zo nan a tunaninta, sai kawai ta dinga bin bayan sarkin yaƙi da Rusi ba tare da sun shaida cewa tana biye da su ba. Lokacin da ta ga cewa an kusa zuwa gidan sarauta, sai kawai ta yi ta rafke wani ɗaya daga cikin dakarun da ke wani lungu, ta ja shi ta sanya tufafin da ke jikinsa, sannan ta sanya a jikinta, ta saje a cikin dakarun ba tare da wani ya shaida ta ba. Wannan shine abin da ya faru da Gimbiya Mashilira, 'yar sarkin muridai Zammar, bayan ficewarta daga masaukin da ke tsakiyar birnin Istanbul. Al'amarin yarinya Shuraiba kuwa, lokacin da ta gabza ɗaya daga cikin dakarun nan da ke karɓar haraji duka a maƙogwaronsa ya faɗi ƙasa matacce, sai sauran dakarun da ke tare da shi suka ɗaga kulakensu da ke hannunsu cikin tsananin fushi suka ɗauki zuwa kanta. Ko daga hakan sai almajiran da ke wajen suka ruga suka bar wajen da sauri domin tsira da rayukansu. Ta kuwa Shuraiba sai ta yi gyara tsayuwarta tana jiran ƙarasowar dakarun. A lokacin da jama'a suka buɗe musu fili mai yawa, da isowar dakarun suka afkawa Shuraiba da azababben yaƙi. Suka wanzu suna kai mata duka da kulaken da ke hannayensu cikin zafin nama domin yi mata farar ɗaya. Ana fara wannan artabu ne wani abin mamaki ya fara gudana, domin Shuraiba ta zama tamkar shaɗaniya tsakanin dakarun. Ta wanzu tana zillewa tare da zamewa hare-haren dakarun cikin matuƙar zafin nama. Nan fa ta dinga haɗa dakarun jini da majina suna zubewa ƙasa. Amma sai kaga sun yunƙura sun sake afka mata da yaƙi. Lokacin da aka shafe tsawon rabin sa'a ana wannan baƙin artabu, sai ya zama cewa dakarun sun fara galabaita da ita. Ana cikin wannan hali ne Shuraiba ta yi wuf ta ƙwaci wani kulki a hannun ɗaya daga cikin dakarun. Faruwa hakan ke da wuya sai ta shiga amfani da kulkin wajen gabzawa dakarun duka. Kafin ka ce me, ƙafafun dakarun sun tsage kuma sun yi tsami, nan fa dakarun suka zube ƙasa suna nishin wahala. Nan fa jama'a suka dinga shewa suna yi wa Shuraiba jinjina gami da kirari. Cikin matuƙar farin ciki ganin cewa Shuraiba ta karya alƙadarin dakarun. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji haniniyar dawakai gami da bugun tambura daga can nesa kaɗan, alamar da ke nuna wani ma'abocin sarauta na gab da bayyana. Ko jama'a suka jiyo sai suka yi arba da tawagar Gimbiya Lamra ce. Cikin matuƙar firgici suka sunkuya da kawunansu da gwiwoyinsu ƙasa cikin girmamawa. Gimbiya Lamra sannu a hankali da tawagarta suka iso zuwa wajen. Kawai sai aka ga keken dokin da ke ɗauke da Gimbiya Lamra ya tsaya daidai inda yarinya Shuraiba ke tsaye. Take waɗansu dakaru mutum biyar da ke tuƙa keken dokin suka durƙusa ƙasa suka shimfiɗe gadon bayansu. Sannan a hankali ƙofar keken dokin ta buɗe, sai ga Gimbiya Lamra ta fito ta taka gadon bayan dakarun ta sauko zuwa ƙasa. Sanye take cikin wata irin koriyar alkyabba da aka yi mata ado da cin baki da zaren lu'u-lu'u. Kanta yana sanye da wani irin kambu da sarauta da aka yi sa zallar zinare. Fuskar ta rufe take da wani irin baƙin yanki, idanunta kaɗai ake gani. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa ta cika kyakkyawa ta gaban kwatance. Duk da kasancewar tana sanye a cikin tufafi, amma wuyanta dogo ne ma'abocin kyawu, ya sha ado da sarƙoƙi na zinare da jauhari. Ƙirjinta a cike yake a tsaye bai rankwafa ba, shi ne abin da ya ƙara fito da tsantsar kyawunta. Tamkar nunanniyar gwanda.
Kai tsaye Gimbiya Lamrat ta taka da ƙafafunta ta durfafi inda yarinya Shuraiba ke tsaye, wacce ita ce kaɗai bata faɗi ƙasa ba domin girmamawa a gare ta. Lokacin da ya rage saura taku uku tsakaninsu, sai Gimbiya ta ja ta tsaya, ta kai dubanta zuwa ga dakarun da Shuraiba ta raunata, sannan ta dawo da dubanta zuwa ga Shuraiba ta ƙura mata idanu. Ko ƙifta ba ta yi, nan take su duka biyun suka ji zuciyarsu ta buga da ƙarfi, wani abu ya ɗarsu a cikinta. Alaman da ya matuƙar ba wa Gimbiya Lamrat mamaki kenan, ta tambayi kanta a cikin ranta tana mai cewa, shin menene ya sanya zuciyata ta buga lokacin da na yi arba da wannan yarinya? Shin ko kuwa hakan na nufin har yanzu ‘'yata guda ɗaya tal tilo tana raye a wannan duniya? Amsar tambayoyin da Gimbiya Lamrat ta kasa bawa kanta kenan, kawai sai ta ci gaba da ƙura Shuraiba idanu. Daga can sai ta buɗe baki cikin zazzaƙan murya mai daɗin saurare ta ce, ya ki wannan yarinya, shin ke kuwa menene dalilin da ya sanya kika zaɓi ki bara maimakon ki yi sana'a da za ta dinga baki damar siyan abinci da abubuwan buƙatar rayuwar yau da kullum? Ko jin wannan tambaya sai Shuraiba ta dubi Gimbiya Lamrat cikin girmamawa ta ce, ya shugaba ta, ki sani cewa ni baƙuwa ce a wannan birni kuma ba ni da kowa. Na shigo wannan birni ne domin neman mahaifiyata da na rabu da ita tun ina yarinya ƙarama. Da jin amsar wannan tambaya sai Gimbiya Lamrat ta sake jin zuciyarta ta buga da ƙarfi karo na biyu. Ko da ta sake ƙurawa Shuraiba idanu sai ta ga tana ɗauke da dukkanin kamanni iri ɗaya da nata sak da na masoyinta uban 'ya'yanta, wato Sadauki Marrasu. Nan take abubuwan da suka faru da masoyinta da Sarki Laddiya suka fara dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta. Cikin ƙanƙanin lokaci zuciyarta ta shiga ta farfasa tamkar za ta ƙone. Tsananin ƙiyayyar Sarki Ladiyas ta ci gaba da ruruwa a cikin zuciyarta. Hakika babu makawa wannan yarinya ba wata bace face 'yata Shuraiba. Amma a halin yanzu ba zan taɓa bari wani ya san da hakan ba, ko da ita kanta, dole ne na ɓoye wannan sirri. Ko da gama tunanin hakan sai ta dubi Shuraiba ta ce, ya ki wannan yarinya, idan ba za ki damu ba, ina so ki kasance tare da ni har zuwa lokacin da za ki nemo mahaifiyarki. Da jin wannan batu da sai farin ciki ya kama yarinya Shuraiba, ta ce a cikin ranta, tabbas wannan ma wata dama ce da zan samu nasarar ɗaukar fansa akan Sarki Ladiyas da kuma gano inda mahaifiyata take. Shuraiba ce ta yi wannan furuci. Sannan ta dubi ta ce, na amince da wannan abu naki, haƙiƙa ni ma na amince da wannan abu da kika nema a wajena, amma bisa sharaɗin cewa za ki daina karɓar haraji a waɗannan almajirai har abada. Ko jin wannan batu daga bakin yarinya Shuraiba, sai Gimbiya Lamra ta cika da matuƙar farin ciki, ta dubi wani badakare da ke wajen da ke bayanta a tsaye ta ce, daga yau na haramta karɓar haraji a hannun dukkan wani almajiri da ke wannan waje. Badakaren ya rusuna ya ce, an gama, ranki ya daɗe. Kawai sai ta kama hannun Shuraiba ta durfafi inda keken dokin yake, suka shiga zuwa ciki suka zauna a tare. Sannan badakaren da ke tuƙa keken dokin ya tuƙa aka ci gaba da tafiya. Nan fa jama'a suka cika da matuƙar mamaki, almajiran da ke wajen kuwa sai suka shiga da farin ciki. Suka shiga shewa gami da kiɗa da rawa, ganin cewa yarinya Shuraiba ta kawo musu ƙarshen wannan zalunci da miyagun dakaru. Wannan shine abin da ya faru ga yarinya Shuraiba. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen littafi na Sarautar Mutuwa. Littafi na 10, ku tara da mu a shi na gaba domin jin ci gaban wannan littafi, wallafar marubuci Mansur Usman Sufi. Ku danna subscribe a tashar Al'amarin Duniya TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku huta lafiya.